Yaudara, wai menene yaudarar nan ne? Ta ɓangaren namiji, idan yana soyayya da ke kuma ya ga ki kula wancan, ki kula wancan, to a hankali yake janyewa daga soyayyar ki ba tare da kin sani ba. To daga ranar da ya gama janyewa, ya juya miki baya, ke kuma sai ki ce ya yaudare ki. Hujjar ki guda ɗaya ita ce, ai ita mace ba don namiji ɗaya aka yi ta ba kafin aure. Ko kuma ki ce allurar ruwa ce, mai rabo ka ɗauka. To namiji fa baya jure wannan in dai akan mace ne, sai dai idan wani abun ne daban ya kawo shi. Ba wannan ne ya kawo ni ba. Yau zan yi bayani ne akan me mace take yi wa namiji ya ce ta yaudare shi. Don haka ku biyo ni. Kalmar yaudara a tsakanin soyayya tana nufin mutum ya nuna wani hali ko ya ba da wani alkawari, amma a zuciya ko a aikace yana yin akasin haka ba tare da sanin ɗayan ba. A ɓangaren namiji akwai ɓangarori da dama da zai iya jin cewa mace ta yaudare shi. Ga wasu misalan da suka fi fitowa fili. Na ɗaya, nuna soyayya amma ba gaskiya ba. Namiji zai iya jin an yaudare shi idan mace tana nuna masa ƙauna, kulawa da kuma kulawa ta musamman, amma a zahiri ba ita ce zuciyarta ba. Wato tana yin hakan ne saboda wani amfani ko kuma don kawai ta riƙe shi. Abu na biyu kuma, raba kulawa ga mutane da yawa. Eh, raba kulawa da mutane da yawa, kamar yadda aka ambata, idan namiji ya ga mace tana kulawa da shi amma kuma tana yi wa wasu maza irin wannan kulawar, musamman irin ta soyayya, zai iya jin kamar ana wasa da shi ne. A ganinsa wannan yaudarar zuciya ce. Na uku, ɓoye gaskiya. Idan mace tana ɓoye masa abubuwa musamman masu muhimmanci, kamar wani saurayi ko wani abu da zai shafi dangantakar namiji, zai iya jin hakan a matsayin yaudara. Abu na huɗu kuwa, alkawari amma babu cikawa. Misali, mace ta ce tana son sa, za ta tsaya da shi, amma daga baya ta canza ba tare da wani bayani mai ma'ana ba. Wannan yana sa namiji jin an yaudare shi. Abu na biyar, amfani da shi domin wani abu. Wasu lokuta mace tana iya kusantar namiji ne don kuɗi ko taimako ko kuma wani amfani. Idan daga baya namiji ya gama yi mata hakan, zai ji cewa an yaudare shi. Abu na shida, canza hali ba tare da bayani ba. Idan mace ta fara nunawa kulawa sosai, sannan a hankali ta daina ko ta janye ba tare da bayyana da dalili ba, namiji yana iya jin tun farko ba gaskiya ba ne, wato yaudara ce. Amma akwai muhimmin abu a nan: ba duk abin da namiji yake kira yaudara ba ne a zahiri yake yaudara. Wani lokaci akwai rashin fahimta ko kuma bambancin ra'ayi ne kawai. Misali, mace tana iya jin cewa kafin aure tana da 'yancin yin mu'amala da mutane daban-daban, amma namiji shi kuma yana ganin hakan ya saba da yadda yake kallon soyayya. A taƙaice dai, namiji zai ji mace ta yaudare shi idan ya ga cewa an nuna masa soyayya ba da gaskiya ba. Ba ku ba ne ku canza, idon ku ne kawai ya buɗe yanzu.